'Yan wahala. Wai ku da za ku tallata aikin ɗan takarar mai neman tazarce, ku tallata aikinsa da abin da ya yi na ƙoƙari, wai sai kuke tallata mana kirkin DG campaign. Eh, ban gane ba. Shin DG campaign ne mai takara ko Tinubu? Eh, Malam Wasu, baka magana. Eh, yanzu kirkin Asiya matar Fir'auna me ya amfana wa shi Fir'auna? Wa daraba Allahu mathalan lillazina amanu imra'ata fir'auna idh qala rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najini min fir'auna wa amalihi wa najini min alqawmi zalimina. Wani amfani kirkin matar Fir'auna yayi mashi Fir'auna? Saboda haka in za a tallata kowane irin ɗan takara, a tallata shi da abin da ya yi, kuma kar a tallata shi da addini. In kana tallata ɗan takaranka da addini, mu 'yan addini ne, za mu zo mu yi maka tambayoyin da baka da amsa. Don za mu tambaye ka wani gudunmawa ya yi wa addinin, wani ci gaba addinin ya samu. Ka tallata ɗan takaranka da aikin da ake gani. Infrastructure in yayi, ka ce an yi gasa nan. Matsalar tsaro, ka ce e yayi. Matsalar tsadar rayuwa, ka yi mana bayani. Magana addini a tsarin shugabannin demokradiyya ba tasiri, domin da musulmi da wanda ba musulmi ne dukansu da constitution ne za su yi maɗa'a dole. To kar ka tallata ɗan takaranka da addini, sannan kuma kar ka tallata ɗan takararka da kirkin DG campaign. Ku kowa gaba ne, kirkin wani ba shafan wani, sai dai idan wani ya taimaka wajen wannan kirkin, sai mu ce to addalu alal khairi ka fa'ilihi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Fatima binta Muhammadin, an kizi nafsaki minan nari fa inni la ughni anki min Allah shay'a. Ya ke Fatima yar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ki tseratar da kanki, ki aikin da zaki tsada kanki daga shiga wuta. Ni Muhammadu ɗan babanki ba zan iya miki komi ba ran tashin kiyama idan baki aiki mai kyau ba. Kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam dan gatan Allah, manzo dan aljanna, ya ce kirkinsa ba zai shafi ‘yarsa ba idan ba ta yi kirkin ba ita ba. Saboda haka kirkin DG in ma ɗin da akwai, ko gaba ne, ba zai shafi yawa a shi za a zaɓa ba DG ba, ko gaba ne. Ka gaya mana kirkin shi ɗan takaran, ba DG ba, saboda shi ɗan takaran za a zaɓa, ba DG za a zaɓa ba. Kirkin DG daban. Annabi Nuhu alaihi salam, ɗan shi Kan'ana ɗan wuta ne. Kirkin Annabi Nuhu bai shafi Kan'ana ba. Ya bunayyir kan ma'ana, ya bunayyir kabu ma'ana wala takun ma'al kafirina. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Qala la asima al-yawma min amri Allah illa man rahim. Wa hala bainahum al-mawju fa kana min al-mughraqin. Annabi Nuhu da Annabi Ludu, kirkin su bai shafi matansu ba. Daraba Allahu masalan lil ladina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdayn min ibadina salihayn fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Duk yan wuta ne matansu. Wa qila dukhulan nara ma'a dakhilina, aka ce ku shiga wuta tare da masu shiga. Saboda haka da Allah kuma bana.